A halin yanzu fa Peter Obi yana can a garƙame, ko in ce a kulle a London, jami'an tsaro sun riƙe shi suna masa tambayoyi. Wannan labari ya tayarwa da masoya Peter Obi hankali sosai, domin ko ba raɗe ba ƙasar UK ta kulle wannan sanatar na Najeriya Ekweremadu da ake zargi da satar ƙodar wani. To ga da labari ya kasance, Peter Obi ya sauka ƙasar London domin ya bikin Easter, abin da muke cewa Good Friday, Easter Monday a Hausance. Yana sauka airport domin clearance, ya hau kan layi, kawai 'yan sanda suka riƙe suka ce tsaya a gefe. A inda mai magana da yawun Peter Obi ya ce ana tuhumar shi ne, ko in ce ana masa tambayoyi akan duplication like offense, wanda hakan yake nufin suna zargin Peter Obi da yin takardu guda biyu. Kun gani, bacin ya sauka a Heathrow Airport a London, gashi ne da aka hau ce ya hau layi aka ce ya tsaya a gefe. Wasu mutanen na ganin da cewa fa wannan abun makirci aka kulla Peter Obi. Duk da dai su jami'an tsaron UK ɗin na London ɗin ba su sun ce wai akan passport suka kama Peter Obi ba. Amma dai sun ambaci impersonation, kuma da wani ID card ake amfani a UK banda international passport. Hakan yasa wasu mutane suke cewa fa an haɗa baki da wani a gwamnatin Najeriya an kulla Peter Obi tuggu domin an ba da passport ɗin shi ga wani. In taƙaice muku dogon labari ya koma gajere dai, har yanzu Peter Obi yana can a riƙe ana masa tambayoyi. Kuma kowa ya san cewa su a UK doka suke bi ƙarar ba wasa, ba kamar Najeriya ba da zaka je ka bada kuɗi a sako maka mutum. Har yanzu dai magana da nake gaya muku, Peter Obi bai fito yayi magana a pejin shi ba. Allah subhanahu wataala ya kada tsayi da asara, Allah samu dace.